Za mu ba da summary na huɗubar a taƙaice ga abubuwan da ta ƙunsa. Na farko, Allah shine mafi girma. Allah shine mafi girma. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle godiya ta tabbata ga Allah. Muna neman taimakonsa, muna neman gafarar shi, muna neman shiryarsa, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu, daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi, ba mai batar da shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah guda ɗaya. Kuma sannan ya fitar daga wannan rai ɗin mata, sannan ya watsa a tsakanin rayukan nan guda biyu mazaje da mata da yawa. Ku ji tsoron Allah da kuke roƙonsa bukatunku, kada ku yanke zumuncinku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance akan ku mai saurare ne. Ya ku masu imani, ku tsoron Allah kuma ku yi magana wacce ta tabbatacciya. Allah zai gyara ku, gafarta zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, wannan ya rabauta rabo wanda yake da girman gaske. Bayan haka, ku sani mafi gaskiyar zance shine zancen Allah. Mafi alherin shari'a ita shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mafi sharrin umur, mafi sharrin al'amura kuma su ne fararrun abubuwa kagaggu a cikin addini. Dukkan wani kagaggen abu ko fararren abu na bid'a, kuma dukkan bid'a bata ce, sannan dukkan bata tana wuta. Allah ya tsare ni, ya tsare dukkan musulmai daga wuta. Ya ku bayin Allah musulmai, yau muna cikin wani wuni na farin ciki ne, wadda muna cikin wannan rayuwa ta duniya, wato a wannan rayuwa samanta da ƙasanta, ranar ta da ƙasanta, kun yi azumi har guda 30, wuni 30, sannan kun tsaya cikin 30, sannan yanzu kun Allah zuwa ga gurin sallah. Kuna masu girmama Allah Ubangijin ku tabaraka wa ta'ala bisa abin da ya shiryar da ku na addini tsayayye da kuma hanya wacce take dawwamammiya madaidaita, sannan da yin azumi da kuma tsayuwar dare da kuma aiki da shirka da shi Allah da tsare-tsare waɗanda suka dace da wannan addini. Gashi kun fito yanzu zuwa gurin sallar Idi, zukatan ku suna cike da farin ciki da jin daɗi. Kuna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yardarsa, kuma kuna roƙon Allah karɓar aikin ku, kuna gode masa a bisa wannan ni'ima da ya cika muku, da mawafakar da ya ba zuwa wannan lokaci, da mawafakar da ya ba ku ta yin wannan azumi da tsayuwa da daddare da kuka yi. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda da ni'imarsa ne dukkan ayyuka nagartattu suke cika. Ya ku mutane, a cikin idin nan zukatanku suna yin fari, suna jin daɗi, hannayenku suna musafaha wajen gaisuwa, sannan kuma kuna caccanza gaisuwa iri daban-daban da kalmomi daɗaɗa. Ko da dai idan ya kasance a cikin zuciya akwai wata husuma ko akwai kuma wani gudu, to lallai babu shakka cikin wannan idin ya kamata wannan gudu, wannan gabar ta gushe. Idan fuskoki sun kasance ɗaurarru, ya kamata a yau su zama sakakku masu fara'a, masu farin ciki, saboda wannan ni'ima da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo mu cikin wannan lokaci. Babu shakka idi yana saka farin ciki zuwa rayukan musulmai, kuma yana sa musu daɗi, fuskoki suna haske, labban bakuna suna kalmomi masu daɗi. Kai ka ce wato idi dai wata dama ce wanda kowane musulmi yake samu domin ya tsarkaka daga dukkan wani datti da kurakurai da ya aikata. Bai kamata ba yanzu a cikin zuciyarka ba samu wani gillu ko hikidu ko wata mugunta. Abin da ya kamata a samu a cikin zuciyarka shine yadda ka saka kaya masu kyawu kuma ka fito da siffa mai kyawu, fiskarka ta zamanto mai haske, babu shakka zukatanka ta zamanto masu haske, waɗanda suke tafiya akan haske na imani, domin ka haskaka wannan duniya da waɗanda ma suke gefenka a cikin rayuwa, na kusanta na kusa da kai, da waɗanda suke makusantanka, da waɗanda suke makwabtanka. Idan musulmai biyu suka haɗu a cikin wannan rana ta Idi, ko da dai akwai saɓani a tsakanin iri daban-daban, to amma dai mafi girman lada a cikinsu shine wanda ya fara yi ma ɗan uwansa sallama. A cikin wannan wuni ya kamata Kowane mutum ya tuɓu daga dukkan wani abu da ya sani wanda ake masa na gaba, kuma ya tuɓe kansa daga cewa wato ya fi kowa jin girma, ya tuɓe kansa daga alfahari da yin alfahari ko da dukiya ko da muƙami, ta yadda zai zamanto yana tunanin ba zai yi tunanin cewa ya fi wani ba, da shi da fakiri dukan su zamanto ɗaya a layi guda, kuma ta wannan ne zai zamanto yana iya samun daraja ta wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku ƴan uwana masoya cikin girma da cikin girmama Allah tabaraka wa ta'ala, Idi wata munasaba ce tsarkakekkiya wanda take zuwa domin wanke zukatan mutane, domin haskaka musu wato zukatansu, domin gusar da wasu abubuwa da suke na gaba a cikin rayuka, domin su tsarkake dukkan wani hatsarin da yake rataye a cikin zuciyar ɗan adam na daga gaba ko ƙiyayya. Ya kamata mu ribanci wannan lokaci, mu ribanci wannan tayam ɗin, mu jaddada soyayyar mu a tsakaninmu, mu saka wato sauƙi a cikin rayukanmu, mu saka yafiya a gurbin abin da ya zamanto da gaba ake da ƙauracewa a cikin dukkan sha'anin rayuwa. Wannan zai shafi na kusantanmu, zai shafi abokanmu, zai shafi wato maƙwabtanmu. Mu tuna faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa babu abin da yake ƙara ma bawa wato na afu an yi afuwa, babu abin da zai samu ƙaruwa a kansa sai ɗaukaka a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Sannan mu sake tuna cewa faɗin Annabi da yake cewa baya halatta ga wani mutum musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi su daina magana tsawon kwana 3 kuma suna gamuwa da juna. Wannan yana bijirewa, wancan ma yana bijire ma ɗan uwansa. Mafifici daga cikin su shine wanda ya fara yi ma ɗan uwansa sallama. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. A wani hadisin na Abi Dawud yana cewa wanda ya ƙaurace ma musulmi ɗan uwansa sama da kwana 3 sannan ya mutu a wannan hali zai shiga wuta. Albani ya inganta wannan hadisi. Saurari wani hadisi shi kuma mai jijjiga fatar jikin ɗan adam, mai sa zuciya ta razana, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda duk ya ƙaurace wa wani musulmi shekara guda ba sa magana, to wannan za a bashi zunubi kwatankwacin na wanda ya zubar da jininsa. Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi. Mu ji tsoron Allah cikin wannan, mu yafe ma junanmu. Wasu sun yi azumi an taro an tafo gaba ɗaya, amma ba a magana da juna, ba saboda wata hasada ko saboda wata gaba ko kuma dan wani abu da ya faru. Ku yafe ma junanku. Wani hadisin mai bada tsoro yana nuna cewa ayyukanka suna rataye ba za a duba ba, kamar yadda hadisi yake bayyana cewa ana kaiwa ayyukan ɗan adam wato ranar Alhamis da Litinin. Allah yana cewa a jinkirta ma waɗannan mutum biyu saboda ba sa magana da juna. Ku ji tsoron Allah, ku yafe ma junanku, ku yi afuwa, ku yi yafiya, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe muku. Ku saurara, ku ji tsoron Allah ya ku masu gaba da juna, ku yi gaggawa zuwa ga kyautatawa da sulhu da gyara a tsakaninku, ku kasance mataimaka akan karan kawunanku da ƴan uwanku, ku taimaki junanku akan shaiɗan. Kada ku kasance masu taimaka ma shaiɗan wajen ya ɓata tsakaninku. Ku ji tsoron Allah, ku yafe ma junanku. Ya ku musulmai, yana daga cikin manya-manyan abubuwa na ƙiyayya da kuma yaudarar juna da abubuwan da ba su da kyawu, ɗan adam ya guje ma iyayensa, ya rinka saba musu, namiji ne ko mace, ya rinka saba ma iyayensa. Babu shakka wannan zunubi ne mai girma, kuma akwai la'anta ta Ubangiji akan wanda yake aikata irin wannan abun. Qur'ani yana magana cewa shin ba za ku iya ba idan kuka ba da baya, wato ku yi barna a bayan ƙasa, ku yayyanke zumuncin ku. Waɗannan su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ana, kuma ya makantar da su, ya kurmantar da su da idanuwansu. Babu wani abin da ya fi kusanta ka sadar da shi wato kamar iyaye, su suka fi kusa da kai, don haka ka kyautata musu. Ya kai wanda yake saba ma iyayensa, ya wacce take saba ma iyayenta, ku sani babu shakka yardar Allah tana cikin yadda ne da yardar da iyaye suka yi. Allah ya gwama yi musu biyayya da yi masa ibada. Ku ji tsoron saba ma iyaye da ci musu mutunci da wulaƙanta su. Babu shakka yana daga cikin wulakantawa ko kin iyaye, ka rinka ɗaga musu sauti a lokacin da suke magana, ko kuma ka rinka musu kallo na kaskantaswa da wulakantaswa, ko kuma ya zamanto cewa dukkan buƙatar da suka zo da ita baka iya biya musu, duk abin da suka nema ba za ka yi musu ba. A gefe guda kuma kana musu tsawa a wannan abin da suka nema a wajenka. Ya wanda ya saba wa mahaifiyarsa ko ya saba wa mahaifinsa, ka yi gaggawa yanzu yanzu zuwa ga neman yardar iyayenka da tuba. Ka nemi warware waɗannan abubuwa tun suna da rai, ka yawaita da yi musu addu'a, da sannu za ka ga abin da zai faranta maka rai a cikin rayuwa, kuma za ka ga abin da zai buɗe maka ƙirji a nan gaba.
Kuma za ka ga buɗin arziki daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Za ka wayi gari kana cikin yardaddun Ubangiji a gobe kiyama. Ya ku bayin Allah musulmai, kada ku manta da fakiranku, ‘yan uwanku ne, ku shigar musu da farin ciki da tausayi da rangwantawa, ku ba su daga dukiyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku. Shigar da farin ciki ga waɗannan fakirai mabukata ibada ce daga cikin ibadojin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato yake so. Wato ku kiraye su zuwa ga cin abincinku. Mafificin abinci na alheri na walima shine abincin da aka kira fakirai suka ci. Mafi sharrin ɗamun wato abinci na walima shine abin da aka hana fakirai aka ba wa mawadata. Ku taimaki waɗannan fakirai da abin da Allah ya ni'imta ku akan, domin da yawa abin da kuke ganin sa ba komai ba ne, to su kuma yakan zame musu rayuwa ce ta larura a wajen su. Da yawa daga cikin fakirai sun ɓoye bukatunsu, ba sa iya roƙo saboda sun saka ma kansu rigar kunya. Ku kula da irin waɗannan mutane, ku taimaka musu, musamman makwabta ko wasu waɗanda suke kama da haka. Da yawa daga cikin fakirai waɗanda talauci ya rinjaye shi, amma baya iya faɗa, baya iya bayyanawa a gaban mutane saboda kunya da yake da ita. Ku lura da irin waɗannan mutane, ku taimaka musu. Yana daga cikin abin da zai sabbaba maka samun arziki a wajen Allah da kuma nasara wadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka cikin rayuwa. Ya kuma abota wannan idi, ya kuma su zukata waɗanda suke tsarkakakku, kada ku manta da marasa lafiyanku, ku yi musharaka da su a cikin idinku, ku sanya musu wani rabo a cikin ziyarar da za ku yi, ku ziyarci asibitoci, ku kalli yadda marasa lafiya suke. Babu shakka farin ciki na idi ba ya taƙaita ne akan ku kaɗai da kuke da lafiya ba, a'a, har ma waɗanda ba su da lafiya suna farin ciki da wannan. Ku ziyarce su, za ku samu lada mai yawan gaske. Ku ziyarce su, ku sadar musu da kyaututtuka, ku gaishe su da irin abin da Allah ya jarabce su da shi, ku gode, ku ba su haƙuri domin su nemi lada da wannan rashin lafiya da suke da shi. Ku zamanto cewa ku gode ma Allah akan abin da Allah ya ba ku na lafiya, bai jarabce ku da abin da su ya jarabce su da shi ba. Allah yana aikata abin da ya ga dama ne a cikin bayinsa. Ya al'ummar wannan musulmai, a yau muna cikin wata buƙata matsananciya. Muna da buƙatar haɗin kai, muna da buƙatar tsayawa a sahu ɗaya, muna da buƙatar fuskantar abokan gabanmu waɗanda suke jagora, suke barazana akan addininmu, suke barazana akan zaman lafiyarmu, suke barazana akan alhairan arzikinmu. Muna da buƙata matuƙa wajen cewa mu haɗa hannu da ƙarfe, wajen cewa mu haɗa kai domin mu fuskanci irin waɗannan al'amura tare da ittifaƙin kalma, tare da taimakon juna, tare da kare wannan addini, tare da kare wannan aƙida, tare da kare wannan amincin da muke ciki na wannan gari da wadatar da muke tare da shi a ciki. Wannan gari ne wadda yana rayuwa cikin aminci daga cikin garuruwan Najeriya. Akwai masu hasada, ba sa buƙatar a zauna lafiya a cikin wannan gari din, ba sa son wannan ni'imar da Allah ya yi wa mutane, amma dukkan yadda suka yi suna ta neman hanyoyi. Allah, kada ka ba su nasara da mawafaƙar ka, ya Allah, ka zaunar da mu lafiya, mu kuma mu zamanto masu riko da kalmarka da addininka, da yin kalmomin mu guda ɗaya, da haɗin kai da ƙaunar juna. Ya ku musulmai, mafi tsada a cikin wannan al'umma su ne matasa. Mafi tsadar wannan al'umma ita ce matasa, domin ita ne rayuwar ta gobe. Ya ku matasan musulmai, ku yi riko da addininku, ku yi riko da addininku, ku yi riko da addininku. Kada wannan rayuwa ta yaudare ku, ku zamanto masu wato masu kauce ba wannan tsari na shi Allah. Ya ku matasan musulmai, lalle ku sani fa ku ne burin wannan al'umma wacce ake da tsammanin za ta yi haske, kuma ita ce abin da ake lissafi a nan gaba za ta haskaka. Ku ne mazajen gobe. Ya zama wajibi akan ku ku tsaya da wannan addini, ku tsaya da wannan sako da manzon Allah ya zo muku, ku yi biyayya a kansa, ku tarbiyyantu da abin da manzon Allah ya zo muku da shi, ku tsaya da wajibin da Allah ya ɗora muku, ku sani, ku san matsayinku, kada ku zamanto mutanen da suke zubar da mutuncinsu da rashin aiki, da rashin ilimi, da rashin sana'a, da rashin riko ga addini. Ku zamanto ku san kanku da kanku, ku yi riko da addininku, ku zo ku rinka dosana daga malamanku, ku bi tsari na shi Allah Tabaraka wa ta'ala, tsari wanda yake matsakaici, wanda yake babu guluwi, babu jafa'i, babu kuma gazawa. Ku zamanto cewa mutane ne masu bin abubuwa wato matsakaici. Ina tsoratar da ku, ina tsoratar da ku, kuma ina hana ku da ku daina aiki saƙonni irin na batsa a kafafen intanet da sauran munanan abubuwa. Ku nesanci gafala, ku nesanci bin sha'awar ku, za ku zamanto faɗaɗɗu. Ku nesanci shubuha, ku nesanci dukkan wasu hanyoyi na sharri.
Waɗanda suke mummunan saurare akan ku suna da yawa. Don haka lalle ne ku ji tsoro, kada ku faɗa cikin tarkon da suka ɗana muku. Babu shakka ba su da wani abu da zai yarda da su illa kawai su ɓata ku, su ɓata ɗabi'unku, su zamanto cewan ba ku ci nasara ba. Suna ciyar da dukiyoyi masu yawa don ɓata ɗabi'arku, don jahiltantar da ku, don wofantar da ku. Babu abin da suke nema sai su ɓata muku ɗabi'u. Wannan shine abin da suke fama, wato suke fata a kanku. Wato ya ku matasa maza, ya ku matasa mata, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala wajen saba ma Allah. Wannan rana ce ta godiya ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Za ga wasu matasa ba abin da suke yi a yanzu sai tanade-tanaden kiɗe-kiɗe, sai tanade-tanade da rawa da 'yan mata, sai aikata abubuwan da ba su dace ba. Tun daga nan an rusa azumin da aka yi kwana 30 ana yinsa. Ya ku matasa, ku sani cewa kafafe na intanet, kafafe na Facebook, kafafe na TikTok ba kafafe ne na shakiyanci ba, ba kafafe ne na yada waƙoƙi waɗanda suka zamanto na alfasha ba, ba kafafe ne waɗanda suka zamanto cewa wato kuna bayyana tsiraici da rasar kunya da kafe fotunan mutane ana ɓata su da kuma karanta wasu mujallu na tsiraici. Abin baƙin ciki, za ka ga waɗanda suka fi yin waɗannan abubuwa, wato matan musulmai da 'ya'yan musulmai su ne suka fi. Burin waɗanda suke su halakar da ku yana nema ya cika. Mata sun fara bayyana tsiraici, samari sun fara fitowa da tsirara da rasar kunya da zinace-zinace da luwaɗi da zagin mutane da ɓata al'umma. Waɗannan mutane ba abin da suke nufi a kanku illa su ɓata muku ɗabi'u, su zamanto cewa kun zama ba mutanen kirki ba. Ya ku muminai masu ɗayanta Allah Tabaraka wa ta'ala, ina umurtan ku da sallah, ku lizimci sallah, ku lizimci sallah, ku kiyaye ta. Ya ku matasa maza da mata, ku lizimci sallah, ku nemi saninta, ku kiyaye ta, ku kiyaye al'amarinta, domin ita rukuni ne na biyu daga cikin rukunan musulunci, kuma ita ce ginshiki na addini, kuma ita ce rukuni mafi girma na farko daga cikin rukunan musulunci. Saboda haka ku kiyaye wannan sallah, Allah zai yi muku rahama. Ku yi ta cikin jam'i, ku ba da ita a lokacinta, ku yi ta a cikin masallaci, ku nemi taimakon Allah a kai, ku tambayi malamai idan ba ku gane ba. Ku zamanto cewa sallah ita ce mafi girman babban al'amari da za ku kiyaye, domin yana daga cikin alamar son musulunci ka tsayar da sha'air na addinin musulunci. Ya ku iyaye, mazanku da matanku, ku ji tsoron Allah cikin ‘'ya'yanku, ku tsaya da yi musu tarbiyya, lalle ku kasance abun koyi ga ‘'ya'yanku. Kada ka sha taba ka ce ɗanka ba zai sha ba, kada ka yi zina ka ce ɗanka ba zai yi ba, kada ka yi ludu ka ce ɗanka ba zai yi ba, kada ka je ka yi zina da ‘'yar wani kuma ka ce kai ba za a yi da taka ba. Ku kiyaye wannan amana, amana ce a tsakaninku, kowa ya kame kansa. Ya ku iyaye, mazanku da matanku, kowa ya kama kansa, ya yi ƙoƙari ya raba ‘'ya'yansa da munanan abokai. Ku bi su, ku yi ta bibiyarsu cikin sallolinsu, cikin ɗakunansu, cikin wayoyinsu, ku rinka dubawa kuna gani da abokansu, ku kusance su ƙwarai da gaske, ku rinka kula da nuna musu cewa akwai ƙauna da soyayya, da nuna musu tausayi a kansu. Ku ji tsoron cewa barin su kawai su zamanto suna aikata duk abin da suka ga dama, wasu za su yaƙi tunaninsu, wasu za su ɗora su akan abin ba daidai ba, wasu za su zamanto sun ɓata musu ɗabi'u, za su rusa muku abin da kuka daɗe kuna ginawa na shekara da shekaru, za su warware muku ginin da kuka yi, tukar da kuka yi za su warware ta. Ku girmar da 'ya'yanku akan alheri, ku girmar da 'ya'yanku akan ɗabi'u kyawawa, ku girmar da 'ya'yanku akan shiryar manzon Allah, ku girma, wato ku girmar da 'ya'yanku akan nesantar munanan ɗabi'u, ku nesanta 'ya'yanku daga sharri, ku nesanta 'ya'yanku daga ƙin bin doka. Ya ku gwamnoni, ya ku masu hukunci, ya ku waɗanda aka ba ma mulki, ku ji tsoron Allah cikin amanar da Allah ya ba ku, ku ji tsoron Allah cikin talakawa, ku kiyaye musu haƙoƙinsu. Kashe-kashe ya yi yawa a cikin wannan ƙasa. Ya ku gwamnoni, lalle ne ku haɗa kanku, ku fuskanci shugaban ƙasa, ku nuna masa cewa ba kwa son wannan al'amari, al'ummar ku ba ta cikin jin daɗi, ba ta kwanciyar hankali. Ku gaya masa gaskiya, da gaskiya ne Allah zai amfane ku, da ƙarya da ha'inci duk faɗuwa za ku yi, babu inda za ku je. Ku kiyaye dukiyar al'umma da Allah ya ɗora ya ba ku a hannunku, ku kiyaye musu mutuncinsu, ku kiyaye musu gidajensu, ku kiyaye rayukansu, ku kiyaye jininsu, kamar yadda haƙoƙi da suke da alaƙa da lafiyarsu, ma'aikatar lafiya da ilimi da tarbiyya da ɗabi'u masu kyau, duk ku yi ƙoƙari ku yi wannan, domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ku gobe, wato gobe alkiyama.
Ku ji tsoron Allah cikin abin da aka danka muku ko abin da kuka ɗiba na dukiyarsu. Ku ji tsoron Allah kuma cikin abin da kuka bari. Ku sarrafa musu dukiyarsu akan inda ya kamata ku sarrafa, domin amana ce. Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai tambaye ku. Allah muke roƙo wato ya sanya idin mu ya zamanto idi ne yardadde. Muna roƙon Allah ya saka Ramadan ya tafi da zunubanmu, an wanke mana shi. Muna neman tsari daga shaidan abin jeferwa daga rahamar Allah. Ubangiji ya ce ka gaya musu da falalar Allah da rahamar sa ne, wato da wannan ya kamata ku yi farin ciki, shine yafi abin da kuke tarawa. Ku yi wa manzo Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka yi tsira a bisa wannan manzo, wato masoyin mu, annabinka kuma bawanka, tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Allah ka gafarta wa musulmai, Allah ka gafarta ma iyayenmu, Allah ka yi mana gafara, Allah ka gafarta wa musulmai maza da mata, rayayyu daga cikinsu da matattunsu. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin waɗanda in sun ji magana za su yi amfani da ita su bi mafi kyawunta. Allah, muna roƙonka ya Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su ƙetare siraɗi kamar walƙiya gobe kiyama, tare da annabawa da salihan bayi da shahidai da kuma waɗanda suke nagartattun bayin Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin waɗanda za su gaje aljannarka ta firdausi, ya ubangijin talikai. Allah, muna roƙonka ya Allah ka ‘yanta mu daga barin wuta. Allah, muna kaiwa ƙaran azzalumai daga ƙasashen yamma da dukkan abin nan waɗanda suke cutar al'umma. Allah, muna roƙonka ya Allah, mun kai ƙarar su gare ka ya Allah. Ubangiji, kai mai iko ne a kansu. Abubuwan da ƙasashen yammacin Turai da waɗannan Isra'ilawa da suke azabtar da mutane, Allah, mun danka su gare ka. Allah Ubangiji, kana da yadda za ka yi da su. Allah, ga sunan gaban ka, bayinka ne, da masu istihza'i da masu izgili da masu munanawa. Allah, muna roƙonka ya Allah kai maganin waɗannan azzalumai, ya rayayye, ya dawwamamme. Allah, muna roƙonka ya Allah ka sanya mana wata fawa wanda za ta taimake mu. Allah, ka sanya mana dukkan wani wato alheri, ka sa rabonmu a cikinsa ya Allah. Ubangiji, ka ji tausayin mu ya Allah, domin kai ne mafi tausayin masu tausayi. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu, ka kankare mana munanan ayyukanmu, ka karɓi rayukanmu muna masu miƙa wuya gare ka, kuma ka zamanto yardadde akan mu lokacin da zaka karɓi rayukanmu ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka kiyaye musulunci da musulmai. Allah, muna roƙonka ka kiyaye garuruwan musulmai daga 'yan ta'adda da waɗanda suke cutar da mutane. Allah, muna roƙonka ya Allah ka taimake mu akan waɗanda duk suka zalunce mu. Kai ne mabuwayi, kai ne mai tilastawa, kai ne mai rinjaye, kai ne rayayye, kai ne dawwamamme, kai ne ma'abocin al'arshi mai girma. Allah, muna roƙonka ya Allah ka tsare mu. Allah, muna roƙonka ka tsare mana ƙasar mu daga abokan gaba a kowane lokaci da kuma kowace dama. Allah, ka mayar da su akan digadigansu, kada ka ba su nasara. Allah, kada ka ba su nasara. Allah, ka taimake mu akan su. Allah, ka tsare mu daga sharrin su ya Allah. Ya Allah, muna miƙa wannan ƙasa a gare ka ya Allah. Mu ba za mu iya ba, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Ubangiji, muna neman taimakon ka ya Allah, ka dawwamar da aminci a cikin wannan ƙasa, samanta da ƙasanta, daranta da rananta. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, dukkan wani azzalumi ka tsare mu daga sharrinsa. Dukkan wani azzalumi da yake nufin mu da munin wani abu, Allah, muna roƙonka ya Allah ka tsare mu daga sharrinsa. Ya Allah, ka tsare mu, Allah, ka taimake mu, Allah, ka ɗaga wannan addini. Ubangiji, ka ɗaukaka darajar al'amarin mu ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙonka matasan mu ya Allah, Ubangiji, ka shiryar da su, ka riko da kwakwalensu zuwa ga abin da zai zamanto mai amfani a wannan rayuwa. Ya Allah, malaman mu ka saka musu da alheri, ka ba su gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu ya Allah. Sojojinmu da 'yan sandanmu da masu tsaro duka, Allah, muna roƙonka ya Allah ka ba su nasara, ka tabbatar da harbin su ya zamanto daidai akan waɗanda suke mujrimai masu laifi ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka tsare mu daga sharrin masu sharri. Allah, matanmu da 'ya'yanmu, Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarsu, ka sanya albarka cikin rayuwarmu, ka sanya albarka cikin dukiyarmu, ka sanya albarka cikin iliminmu, ka sanya albarka dukkan cikin al'amuranmu ya Allah. Ubangiji, ka sa rayuwarmu ta zamanto mai albarka. Allah, 'yan kasuwanmu da ma'aikata, muna roƙonsu ya Allah, muna roƙonka ya Allah ka kiyaye musu dukiyoyinsu, ma'aikata ka kiyaye musu amanarsu, ka sanya su masu aikata amana ne ya Allah. Wannan al'umma ya Allah, muna roƙonka ka kama mata sauƙi. Ubangiji, ka tsare ta daga dukkan sharrin masu sharri, daga ƙiyayyar masu ƙiyayya, da makircin masu makirci, da muguntar masu mugunta, da ha'incin maha'inta, da hasadar masu hasada, da cutarwar masu cutarwa. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka tseratar da wannan al'umma. Allah, ka haɗa kalmomin mu cikin wato lada. Ubangiji ya Allah, ka haɗa kalmar mu guri ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙarfafe mu, ka tabbatar da mu abubuwan da muka aikata cikin watan Ramadan. Muna roƙonka ya Allah Ka sadar mana da ladansa zuwa ga mizanin mu ranar tashin alkiyama. Muna roƙonka ya Allah, abinda muka yi na tsayuwar dare da abinda muka yi na karatun Alƙur'ani da addu'o'i da muka yi, Allah ka ƙara mana ƙarfi da kwaɗayi da son wannan al'amarin mu ci gaba da yin sa ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ka karɓa mana aikin mu. Ya Allah, ka saukar da aminci a wannan jiha ta Gombe musamman da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.